Ban ce duk lalacewan Kirista ɗan takara ya fi Musulmi ba, cewan mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya nesanta kansa da wasu kalamai da ya ce ba daidai ba ne kuma masu hatsari da wasu ke alaƙanta shi da shi. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa daga majalisa kai tsaye. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran mataimakin shugaban ƙasar ya fitar ya ruwaito cewa Kashim Shettima ya ce kalaman da ake ambatawa ya furta lokacin wani taro da sanatocin ranar Lahadi masu jan hankali ne suka kitsa a yunƙurinsu na nuna rashin dacewar 'yan takara Musulmai da ke neman shugabancin majalisar dattijai. Ya ce ya bayyana kalaman a muhallin da aka yi su ba ya bayyana kalaman a muhallin da aka yi su kuma an canza musu ma'ana don kawai ba su dace da mafurtansu ba, kuma manufar da ya yi su a kai masu mahimmanci ne, masu zagon ƙasa ne ga burin al'ummar Najeriya na tabbatar da haɗin kan ƙasa. Sanarwar ta ci gaba da cewa a yayin taron da 'yan majalisar dattijai masu gangamin ganin Sanata Godswill Akpabio da kuma Sanata Barau Jibrin sun jagoranci majalisar dattijai ta 10, Kashim Shettima ya jaddada ra'ayin siyasar ƙasar, inda ya yi nuni da cewa samun Kirista daga kudancin Najeriya da kuma wani Musulmi daga arewaci shine zai tabbatar da daidaiton adalci don inganta muradin shigar da kowa a cikin layin da ya kamata a cikin gwamnatin tarayya. Ta ce kalaman Sanata Kashim Shettima sun taso ne sanadin wani gagarumin gangami game da rarrabuwar da ke tsakanin al'ummar ƙasar, kuma sun dace da alƙalamin nam kuma sun dace da alkawarin da jam'iyya mai mulki na ganin an dama da kowa a dukkanin lardunta da kuma rukunonin al'umma. Ta ambaci Sanata Shettima ya nunar da cewa bisa la'akari da ganin shugaban Najeriya da mataimakinsa duk Musulmai ne, to ba zai kasance rashin haɗin kan al'umma baki ɗaya ba, ko kuma a matsayin rashin kan gado ga 'yan majalisar ba inda suka zaɓi ɗan takarar ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, ko da kuwa akwai musulmi da ya fi cancanta saboda tabbatar da daidaito. A cewarsa, abin farfaganda ne kawai inda aka jirkita irin wannan roƙo marasa harshen damo don nunar da cewa mataimakin shugaban ya ce duk lalacewar Kirista ya fi ɗan takara Musulmi. Kashim Shettima ya ce rashin kan gado ne ma a ce mataimakin shugabar ƙasar, wanda shi kansa Musulmi ne, zai iya ƙasƙantar da ƙwarewar da kuma ɗan uwansa Musulmi a ƙasar Musulunci da kuma ke jagoranta, inda Musulman ne suke jagoranci, wanda yana ɗaya daga ciki shi ma shine mataimakin shugaba a nahiyar. Har ma ya nuna nagartan shugabancin da babu kamarsa bisa doron da aka zaɓe su ƙarƙashin inuwan jam'iyyar APC a watan Fabrairu da ya gabata. Cewar mataimakin shugaban ƙasan Kashim Shettima ya ce wannan ya sani propaganda ne kawai da mutanen suke ƙoƙarin aibata wasu ambatonsa da ya yi a wurin gangamin taron da aka gudanar a nan babban birnin tarayyar Abuja, a inda ya ci gaba da cewa wannan ba zai zama wani abu ko kuma wata manufa da mutanen suke nufinsa da shi ba, sai dai kawai ya san cewa ba a rasa mahassada ko ta wani ɓangare, inda ya ce wannan kuma ba za su yi nasara a kan hakan ba. Ganin hakan ne ma ya fito kafafen yada labarai domin ya sanar da duniya halin da ake ciki, don kar da wasu su zarge shi akan irin batun da mutane suke laƙaba masa akan cewa ya ambata. Wannan rashin fahimtar nufinsa ne yasa suke ikirarin cewa Wannan kalma ta fito daga bakinsa, cewar mataimakin sabon shugaban ƙasan Kashim Shettima. Wannan kuskuren fahimta ne kawai da ma'abota gangami suka samu suke ta yaɗawa domin su ɓata masa suna tun a karon farko. Idan zuwanka wannan shafi na Babban Masarauta shine zuwan farko, yanzu ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora ire-iren waɗannan labarai da ma wasu shahararru mafi shahara, za su same ka har inda kake a cikin wayarka.